Saƙo na ta'aziyya zuwa ga 'yan Chadi baki gaba ɗaya sakamakon wannan hari da 'yan Boko Haram suka kai a kogi na Chadi, 'yan Boko Haram suka kai a runduna ta soji na Chadi, suka kashe sojojin Chadi fiye da 40 da wani abu. To kuma mun ga tawaga ta musamman ta tashi daga Chadi ta tafi Nijar neman agaji. To a nan zan yi amfani da yare na Faransanci saboda ina so wannan saƙo ya kai ma shugaban ƙasar Chadi. Wannan saƙo ina so 'yan Chadi wanda suke bibiyar mu, akwai 'yan Chadi da yawa da suke aiko mini saƙo. Na gaya muku wannan kafa sosai mutane suna bibiyar ta a duniya yanzu. Duk inda ake jin yaren Hausa, ina gaya muku, ba America ba, ba na ce muku har daga Vietnam, daga ina ne, ko ina suna kira, Dubai, ko ina akwai su. Suna shurara da kyau fashin bakin da ake, kuma suna jin daɗi, kuma suna aiko sako na gaisuwa. Kuma duka waɗanda ba mu maida musu ba saƙon su yi haƙuri, saboda saƙonnin suke yawa, kuma wataran baka da dama. Kenan ina so su karɓi uzuri na, ba wani girman kai ba ne ko wani wannan. Allah raba mu da girman kai, Allah raba mu da shi. Ina gode muku duk wanda suke mu addu'a ta alkhairi, Allah muku fiye da haka nan. Kuma da yawa wanda muka samu saƙon su, muka samu dama muna maida musu. Daga ko ina ana aiko mu sako. 'Yan Chadi suna da dama waɗanda suke aiko mini sako. Don haka zan yi amfani da yaren Faransanci in tura wannan sako na ta'aziyya zuwa ga gwamnatin Chadi, zuwa ga Kaka Debi, kuma hallo da 'yan shawarwari da zan ba gwamnatin na Chadi, musamman shi shugaban ƙasa na Chadi, Kaka Debi. Kenan zan yi yaren Faransanci kuma daga ba zan fassara shi da Hausa. Saboda yaren wannan zan yi yaren Faransanci don ya kai ma shi shugaban ƙasa na Chadi. Inda ina da tabbas kin iya jin Hausa, to da in ne da Hausa ma ya wadatar, tunda wani abun mun so mu yi shi da Hausa. A yanzu su 'yan horon shi sun ce duka wanda suke ba su matsala su ne masu yin waɗannan fashin baki na yare na local language wanda bisu gane, suka ce su suke musu ɓanna a yanzu. Amma wanda suke na Faransanci suka ce suna iya tracking kinsu su kakkama su ko su yi blocking kinsu da sauransu. Yaƙi ne ake fa, na gaya muku wannan yaƙi ne na abin ne na yanar gizo ko yanzu. To dole sai muna da sojoji da yawa a cikin ƙasashen nan namu. Shi yasa nace a Niger mutane su tashi, a Niger yayi karamci. Yanzu wannan kun ga kafa da nake aiki da ita ta 'yan Najeriya ce. Me a Niger yanzu ya kamata ne a tashi ku samu irin waɗannan 'yan Niger kin, waɗannan intellectual ne, wane ne, ku tashi ku buɗe YouTube, ku buɗe ku riƙa yin abin ne live. Duk abin da ke faruwa a ƙasar mu kuna zawa kuna sanarwa mutane. Babu ya rien, rien ne bouge. Dan wannan abu na wani rubuce-rubuce na Facebook, na wani société civile, na wani waye, wake shuraren shi, wake da tankin ya riƙa karanta wani page? Mutane ba su da lokaci. Amma la voix la, la parole la, ko ina tahiya take. Dan wani abun Facebook da wani mi, ça c'est limite au Niger. Ba wanda ya sani abin da yake faruwa. To dan haka ku tashi, nos soi-disant intellectuels, les gens wanda suke da fasaha ko malamai, kowa ya ka contribution kin shi a cikin wannan tahiya. Dan wani rubuce-rubuce wannan mutane bisa gane ko media kuma ba su iya ba wani su hau wani Facebook ma su karanta wani page page da wani mi. To Allah sa mu dace. Donc je présente toutes mes condoléances au peuple tchadien suite à cette attaque barbare de cette nébuleuse Boko Haram. Boko Haram donc a attaqué le Tchad. Donc je ne sais pas, il y a 5 ou 4 jours de cela. Je présente mes condoléances au gouvernement tchadien et au président tchadien, hein, son Excellence le général Mohamed Kaka Déby. Mais ce qui m'étonne, jusqu'à présent, Kaka n'a pas chassé donc cette base.